Nijar, Kamaru da Chadi.
Labaran ƙasa da na ƙetare.
To za a ji cewar an tafka muhawara yayin zaman Majalisar Dattijan Najeriya kan wani sabon kuduri na neman a kafa hukumar da za ta daƙile matsalar ta'amali da miyagun ƙwayoyi. Haka kuma gwamnonin jam'iyyar PDP sun magantu dangane da sabon rikicin da ya barke a cikinta. Ya kuma aji yadda 'yan majalisar dattawan Najeriya suka buƙaci ƙasar Libya da ta nemi afuwa bisa wulaƙancin da ake zargin an yi wa 'yan wasan ƙungiyar Super Eagles da jami'ai. A ƙasashen ƙetare ko Koriya ta Arewa ta rushe hanyoyi da suke danganawa da Koriya ta Kudu. To mai sauraro, assalamu alaikum, barkamu da maraicin wannan rana tare da fatan an yi ne cikin ƙoshin lafiya. Yau da take zama Talata 12 ga watan Rabi'u Thani shekara 1446 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da goma sha wato biyar ga watan Oktoban 2024 miladiya. Sai kuma a gyara zama domin jin cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. Sunana Nura Haruna Mudi. To bari mu kama labarin daga sha'anin siyasa, inda gwamnonin ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PDP suka umarci mambobin kwamitin gudanarwa na jam'iyyar da su kawo ƙarshen rikicin da ya dabaibaye jam'iyyar ta PDP domin samar da haɗin kai da kuma ci gaba da ake buƙata. Wannan umarni na kunshe cikin wata sanarwa da ta biyo bayan taro da aka fitar a ganawar da aka yi ta kafar sadarwa ta langa na gaka ta tsawon yini biyu a ranar 14 da kuma 15 ga watan da muke ciki na Oktoba. Gwamnonin da ya ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Bauchi, shugaban ƙungiyar gwamnonin Najeriya na jam'iyyar PDP, shine ya jagoranci ganawar da aka gudanar. Sun kuma yi kira ga dukkanin mambobin jam'iyyar ta PDP da kuma kwamitin gudanarwa da su sasanta tsakaninsu tare da yin aiki tare, inda suka bayyana cewar an soke dukkanin dakatarwar da aka yi wa mambobi ko kuma shugabannin gudanarwa na jam'iyyar ba tare da wani bata lokaci ba. Dan takarar shugaban kasa ƙarƙashin jam'iyyar NNPP a zaɓen shekarar 2023 da ya gabata kuma jagoran Kwankwasiya Rabiu Musa Kwankwaso ya ki cewa komai dangane da rikicin cikin gida da ya barke a cikin jam'iyyar a jihar Kano. Rahotanni dai sun bayyana cewa akwai rikicin cikin gida da tsakanin bangarori guda biyu wanda ya sanadiyar dakatar da sakataren gwamnatin jihar Kano Abdullahi Baffa Bichi da kuma kwamishinan sufuri Muhammad Dugwal. A cewar shugaban jam'iyyar NNPP na jihar Kano Hashim Suleiman Dungurawa, dakatarwar ta biyo bayan zargin aikata rashin da'a da kuma cin amanar jam'iyyar da aka yi da kuma sauran waɗansu matsaloli. Idan za a iya tunawa dai, an dakatarwar ta zo ne ƙasa da sa'a guda bayan da Gwamna Abba Kabir Yusuf ya jagoranci wani sulhu a tsakanin sakataren gwamnatin jihar ta Kano da kuma wasu mambobi a mazaɓarsa. Ɗaliban makarantun firamare a jihar Kano sun bi sahun takwarorinsu a sassa daban-daban na duniya wajen bikin ranar wanke hannu ta shekarar 2024. An gudanar da bikin ranar wanke hannun ta bana a makarantar firamare ta ƙwallon Model da ke karamar hukumar birnin Kano, wanda hukumar ilimin bai ɗaya ta jihar Kano haɗin gwiwa da asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya suka shirya. Da yake jawabi yayin bikin dai, jami'i mai kula da harkokin ruwa da tsabtar muhalli da jiki a hukumar kula da ilimin bai ɗaya ta jihar Kano Subeb, Tijjani Shatima Muhammad, ya bayyana cewa gwamnatin jihar Kano ta dukufa domin cike giban da ke akwai na samar da ruwan sha da ake buƙata don amfani a banɗakuna don inganta tsafta kamar yadda aka tabbatar da tsarin.
Su malaman su ake wakilta yadda za a ci gaba da gudanar da wannan abu a sa gaskiya. Su kuma sai su je su koya wa ɗalibai a makarantun su yadda za su gaba da kula da banɗakunan su, yadda za su gaba da kula da rijiyoyin su na samar da ruwa. Kuma wani tsari da aka fito da shi mai daɗewa wanda ba shi ne duk inda aka je ana tabbatar da sun ja ruwa daga rijiya, daga source na ruwa an kai shi cikin banɗaki.
Shi ma sakataren ilimi na karamar hukumar Birni da Kewaye, Kwamar Nura Suleiman, ya jaddada muhimmancin ranar ta wanke hannu ta duniya, har ma ya tabbatar da cewar akwai wadatattun banɗakuna a makarantu, sai dai ya buƙaci malamai da su ba da goyon bayan da ake buƙata don tabbatar da aniyar.
Banɗakuna zai wahala a yi ba a yi banɗaki, sai dai magana harkar amfani da su. Ka san banɗaki ko na gida inda aka ce akwai yara tare a gidan, za ka same shi saɓanin wanda babu yara a ciki. Ana amfani da yara za ka ga wata wata ruwa ya wadata ko me zai zo da su. Amma dai banɗakunan nan akwai su.
Ita ma da take nata jawabin, shugaban makarantar firamare ta Kwalli Model, Hajiya Hassana Umar Aminu, ta yi alkawarin gayyata iyayen yara domin samun ɗorewar ɗabi'ar wanke hannu tsakanin yara 'yan makaranta ko da bayan sun koma gida. A nan kuwa, ministan sadarwa Dr. Bosun Tijjani ya bayyana cewa gwamnatin tarayya ta shirya yin gyara a cibiyar sarrafa na'ura mai ƙwaƙwalwa ta nan jihar Kano. Ministan ya bayyana hakan ne yayin da ya ziyarci cibiyar domin duba yanayin lalacewar da ta fuskanta bayan da aka yi zanga-zangar nan ta adawa da tsadar rayuwa a farkon watan Agusta. Wasu matasa ne dai suka lalata cibiyar tare da sace kayayyaki da ke cikinta a wani ɓangare na yin zanga-zangar da aka gudanar, wadda aka yi a 1 ga watan Oktoba a faɗin ƙasar nan, makonni 2 kafin kaddamar da cibiyar. Haka kuma ministan sadarwa ya bayyana cewa akwai buƙatar Najeriya ta taka muhimmiyar rawa da ake buƙata wajen samar da ci gaba mai ɗorewa tare da ba da gudunmawa domin samar da ci gaba a faɗin duniya, musamman ta fuskar fasahar zamani. A safiyar yau Talata ne kuzarin wutar lantarki na ƙasa ya sake durƙushewa ƙasa da sa'o'i 24 bayan ya samu matsala. Kuzarin wutar lantarkin dai ya sake gamuwa da cikas ne da ƙarfe 9 da mintuna 17 na safiyar yau, al'amarin da ya jefa mutane da dama cikin duhu a Najeriya. Wata sanarwa da kamfanin raba hasken wutar lantarki na jihar Lagos, ECO, ya fitar ta tabbatar da samun matsalar a shafin da aka wallafa rubutun ta X, idan aka tunda aka tabbatar da cewar matsalar ta biyo bayan wato matsaloli da ake fuskanta daga babbar cibiyar samar da wutar lantarki ta ƙasa, kuma ta haifar da tangarɗa ga harkoki da suka shafi na yau da kullum, musamman ma waɗanda suke da jibi da wutar lantarkin a Najeriya. Da aka tuntuɓi shafin hukumar rarraba hasken wutar lantarki ta ƙasa TCN kuwa, wanda ke sanya idanu akan raba wutar lantarkin da kuma kuzarin wutar lantarkin, ya nuna cewa kuzarin ya daina aiki ne da ƙarfe 7 na yammacin jiya. Nan takarar shugaban kasa ƙarƙashin jam'iyyar Labour, Peter Obi, ya bayyana damuwarsa kan lalacewar kuzarin wutar lantarki a Najeriya, al'amarin da ya jefa yankuna da dama a ƙasar nan cikin duhu. Da yake mai da martani dangane da al'amarin da ya Peter Obi a wani rubutu da ya wallafa a shafin na X, ya yi Allah wadai da al'amarin, har ma ya bayyana shi a matsayin abin kunya ga Najeriya. Ya kuma bayyana lalacewar kuzarin wutar lantarkin a matsayin wata alama ta rashin shugabanci na gari da kuma gazawar gwamnati wajen aiwatar da tsare-tsare da manufofi yadda ya kamata. Ya kuma jaddada cewar katsewar kuzarin wutar lantarkin da ake yawan fuskanta a ƙasar nan manyan matsaloli ne da suke kawo cikas ga tattalin arzikin Najeriya. Har ila yau, kamfanin da yake kula da harkokin lantarki ta ƙasa TCN ya sanar da cewar an kusa kammala ƙoƙarin dawo da kuzarin wutar lantarki na ƙasa biyo bayan wata 'yar matsala da aka samu a ranar Litinin. Matsalar dai ta faru ne da ƙarfe 6 da minti 48 na yammaci, wanda ya sanya ake ta ƙoƙarin ganin an gyara wutar cikin gaggawa. Musin Didi in ba dai babbar manajar hulɗar jama'a ta TCN nan, a cikin wata sanarwa a yau ɗin nan Talata, ta bayyana cewa an fara aikin dawo da wutar da sauri, inda kuma tashar wutar lantarki ta Azura ta samar da taimako da ake buƙata don tabbatar da ganin an dawo da wutar cikin gaggawa. Jami'an hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa EFCC sun kai sumame wani gidan rediyo da ake kira Urban FM da ke Enugu, inda suka kama wani mai gabatar da shirye-shirye kai tsaye. Gidan rediyon Urban dai ya bayyana cewar jami'an sun yi awon gaba da masu gabatar da shirye-shirye tare da ƙwace kayan aiki ba tare da bayyana dalilin ɗaukar matakin ba. Sai dai kuma mai magana da yan hukumar ta EFCC, Dele Oyewale, ya bayyana cewa hukumar ta je gidan rediyon ne domin kama Febo Eko mai gabatar da shirye-shirye a bisa zarginta da hannu a wani shirin damfara da aka damfari mutane akalla 103. Haka kuma dai jami'in ya bayyana cewa jami'an hukumar ta EFCC sun bi diddigin mai gabatar da shirin zuwa gidan rediyon bayan da ta yi watsi da gayyatar da aka yi mata tun da farko.
Sanata mai wakiltar Kano ta Kudu Abdulrahman Kawu Sumaila ya bayar da shawarar yin gwajin ta'ammali da miyagun ƙwayoyi ga zababbun waɗanda ake da kuma waɗanda ake naɗawa makaman siyasa kafin su hau kan karagar mulki. Da yake bayar da gudunmawarsa wata muhawara da aka yi a zoren majalisar dattawa yau a can birnin tarayya Abuja, Sanata Kawu ya kuma yi zargin cewa shugabannin siyasa su ne suke sayan ƙwayoyi miyagu ga magoya bayansu a lokutan zaɓe, inda ya zargin cewa mafi yawa daga cikin waɗanda ma ke ba da tsaro suna cikin masu dillancin ƙwayoyin. Ya bayyana haka ne a wata muhawara da aka yi dangane da ƙudurin kafa wata sabuwar cibiya ta wayar da kan jama'a gangane da miyagun ƙwayoyi ta ƙasa domin haɗa kai da inganta faɗakarwa da yaƙi da shaye-shayen miyagun ƙwayoyi har ma da sauƙaƙa gyaran tarbiyya ga masu shan miyagun ƙwayoyin, wanda Sanata Rufai Sani Hanga daga Kano ta Tsakiya ya ɗauki nauyi. Da yake bayar da gudu suke bayar da gudunmawar su, Sanata wato Sirken wato Seriake Dickson da kuma Adams Oshiomhole sun yi kakkausar suka dangane da kafa wata sabuwar hukuma da za ta magance matsala ta shaye-shayen miyagun ƙwayoyi a Najeriya, musamman ma kasancewar akwai hukumar nan da ke yaƙi da sha da kuma fatocin miyagun ƙwayoyi a Najeriya, wato NDLEA. Bayan zazzafar muhawara dai, ƙudurin ya tsallake karatu na biyu bayan kada ƙuri'a da mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau Jibrin ya jagoranta tare da mika batun zuwa ga kwamitin yaƙi da sha da fatocin miyagun ƙwayoyi domin ya gabatar da rahoto nan da makonni 2 nan da makonni 4 masu zuwa. A ɓangaren tsaro kuwa, akalla mutane biyar ne aka bayyana cewa 'yan bindiga sun hallaka a wani sabon hari da suka kai waɗansu ƙauyuka da suke ƙaramar hukumar Bokkos a can jihar Filato. Wata sanarwa da shugaban majalisar samar da ci gaban karamar hukumar Bokkos, Barista Fansun Fadugan, ya da sakatarinsa Ambasada Duwan Bosco suka fitar sun tabbatar da kisan na waɗansu mutane guda biyar biyo bayan harin da aka kai a ranar Litinin 14 ga watan Oktoba. Sun bayyana cewar dai an kashe mutane guda biyar ne a baya a yankin Wumat ranar 7 ga watan Oktoba, kuma huɗu aka kashe su a yankin Kuba ranar 10 ga watan na Oktoba, har ila yau da mutum ɗaya a yankin Mai Katako ranar 11 ga watan Oktoba, sai kuma ranar 12 ga watan na Oktoba da aka kashe mutum guda. Majalisar ci gaban al'ummar yankin ta koka kan cewa al'umma na fuskantar cin zarafi da dama a watanni da suka gabata, wanda ya haɗar da kisan mutane guda shida a yankin Dafo ranar 3 ga watan Satumba da kuma mutum biyu a yankin Tarangwal a ranar, sai kuma mutane guda biyar a yankin Umba ranar 16 ga watan Satumba da kuma mutum biyu a yankin Umfa a Daken a ranar 27 ga watan na Satumba, duka a karamar hukumar ta Bakwas da ke jihar Filato. Kwamitin binciken shari'a da aka kaddamar a kwanan nan a can jihar Rivers zai fara gudanar da zamansa a hukumance. Gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara ne ya kafa kwamitin gargashin jagorancin mai shari'a IR Mai Kari a matsayin martani ga munanan hare-hare da suka faru a ranar 7 ga watan Oktoba da kuwa na shekarar da muke ciki ta 2024. Babban makasudin kaddamar da kwamitin binciken da shine domin tabbatar da fayyace komai akan miyagun abubuwan da suka faru da kuma kone-kone har da kashe-kashe da barnatar da dukiya a waɗansu shalkwata na ƙananan hukumomi daban-daban da ke jihar ta Filato da Rivers kenan mai arzikin man fetur. Dangane da haka dai, kwamitin ya buƙaci dukkanin waɗanda abin ya shafa da ƙungiyoyin farar hula har ma da ƙungiyoyin ci gaban jama'a da sauran jami'ai da kuma jama'a gabaki ɗaya akan su gabatar da bayanai da suka shafi abubuwan da suka faru da kuma shawarwarin da suke buƙata. Babban Sifeta Janar na 'yan sanda Kayode Egbetokun ya bayyana cewar an janye 'yan sanda daga shalikwatar ƙananan hukumomi a jihar Rivers ne biyo bayan zaɓen shugabanni da aka gudanar ta hanyar demokuraɗiyya. Ya bayyana hakan ne inda ya ce tun da farko an kammala zaɓuka kuma yanzu babu buƙatar a ci gaba da aiki da 'yan sanda a sakatariyar ƙananan hukumomin. Idan za a iya tunawa da bayan rantsar da shugabannin ƙananan hukumomi, waɗansu da ake zargin 'yan daba ne suka kai hari tare da ƙona wasu daga cikin sakatariyar ƙananan hukumomi tare da lalata kadarori da dama na gwamnati. Da yake tsokaci a wata ganawa da ya yi da kwamandojin 'yan sanda a Abuja, Kayode Egbetokun ya bayyana cewa akwai abubuwa da ba za a iya kauce musu ba, kuma 'yan sanda sun yi nasu aikin bisa ƙwarewa da kuma bin ƙa'idoji na doka har ma da dimokuraɗiyya. Majalisar Dattawa ta buƙaci ƙasar Libya da ta nemi gafarar gwamnatin Najeriya kan musgunawa da aka yi wa 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles ta Najeriya a jiya Litinin.
Hakan ya biyo bayan dai da shugaban majalisar dattawa, Sanata Godswill Akpabio, ya Allah wadai da al'amarin, yayin da kuma ya buƙaci a gudanar da bincike domin hukunta ƙasar Libya da dukkanin wanda aka samu da hannu akan al'amarin. A zaman da aka yi da yau, Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila ya koka akan yadda hukumar ƙasar Libya da hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasar suka musgunawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Najeriya Super Eagles da jami'ai. Ya yi takaicin cewa matakin da mahukuntan Libya da kuma hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasar suka ɗauka ba wai kawai ya jefa rayuwar 'yan wasan na Najeriya cikin haɗari ba, har ma da sauran mambobi da kuma jami'ai na cikin tawagar. A nan kuwa, wani likitan ƙwaƙwalwa a asibitin koyarwa da ke Lafiya, Dr. Paul Abo, ya yi gargaɗin cewa yawaitar shan lemon kwalba da kuma lemuka da ke ƙara kuzari ka iya haddasa samun matsalolin ya ƙwaƙwalwa da dama, wanda ya haɗar da kashe kai. Haka kuma dai ya yi kira ga mazauna jihar ta Nasarawa da su tabbatar da ganin cewa da ma al'ummar Najeriya sun ba da haɗin kai kuma sun yi la'akari da ingancin dukkanin abubuwan da suke sha da kuma lemukan ƙara kuzari. Abu ya bayyana hakan ne a yau ɗin nan yayin da yake ganawa da manema labarai jim kaɗan bayan da shi da sauran ma'aikatan lafiya a asibitin suka yi tattaki a birnin Lafiya na tsawon sa'o'i 3 domin tunawa da ranar lalurar ƙwaƙwalwa ta duniya ta shekarar 2024. Ya kuma bayyana cewa matsalolin damuwa da kuma rashin samun isasshen bacci da rashin iya cin abinci da kyau a tsakanin mutane da ke hana mutane samun kuzari na gudanar da harkokinsu na yau da kullum a wuraren ayyukansu a faɗin duniya babbar matsala ce da ke kawo cikas. Ana shan labaran ne daga nan mita 93.1 Arewa Rediyo a zangon FM. Za ma kuma iya kallon labaran na ƙasa da ƙetare ta shafin mu na sada zumunta na Facebook akan Arewa Rediyo 93.1. To a can garin Ɗan Shayi da ke karamar hukumar Rimin Gado ta jihar Kano, tarayyar Najeriya, agogon na cewa ƙarfe 7 ne da minti 16, yayin da birnin Kumasi na ƙasar Ghana agogon ke cewa ƙarfe 6 da minti 16. Za a iya sauke manhajar mu ta Arewa Rediyo daga Play Store akan wayoyin salula domin ci gaba da sauraro daga ko'ina faɗin duniya. To idan muka tsallaka ƙetare, hukumomi a can ƙasar Cote d'Ivoire sun kama mambobin wata ƙungiyar ɗalibai masu wasu da ake zargi da ta'addanci a harabar jami'o'in ƙasar a wani bincike na kisan kai, bayan da aka samu gawakin mutane guda biyu a cikin harabar babbar jami'ar da ke ƙasar, wanda kuma ake zargin cewar an hallaka wani abokin hamayyar shugaban ƙungiyar da ake zargin ta masu aikata laifuka ce ta ɗalibai. 'Yan sanda sun kama waɗansu mambobin ƙungiyar ɗalibai guda shida a Birkos, ɗaya daga cikin ƙungiyoyin ɗaliban ƙasar, tare da dakatar da dukkanin ayyukan ƙungiyar. Mutane da yawa Cote d'Ivoire dai suna fatan wato matakin zai kawo ƙarshen rashin hukunci ga masu aikata laifuka da ake zargi, wanda kuma ake zargin suna cin karensu babu babbaka a harabar jami'ar da ke birnin Abidjan, wanda ya kasance birni mafi girma a ƙasar ta Abrikos na tsawon shekaru da dama. Hukumomi sun ɗauki matakin ne biyo bayan mutuwar wani ɗalibi mai su wato wani ɗalibi kenan a ƙarshen watan Satumba, abokin hamayyar shugaban ƙungiyar da ake zargi da aikata laifukan. Da sauran sassan duniya kuwa, Koriya ta Arewa ta tarwatsa sassa daban-daban na manyan tituna da kuma layin doguwar ke haɗe kudanci, wato da ke danganawa da zuwa ƙasar Koriya ta Kudu a yau ɗin nan Talata, cewar rundunar sojoji ta Seoul, inda ta kara da cewar da ta gudanar da wani farmaki a matsayin mai da martani. A makon da ya gabata ne sojojin Pyongyang suka lashi takobin rufe kan iyaka da ke kudancin ƙasar bayan shafe watanni suna shimfiɗa na kiwoyi da kuma gina shingaye na tankokin yaƙi, biyo bayan ayyana yaƙin wato yankin kudu a matsayin babban maki ga ƙasar. Arewacin ƙasar dai ya kuma zargi Seoul da yin amfani da jirage marasa matuƙa wajen jefa takardun farfaganda na gwamnati a Pyongyang, babban birnin ƙasar, inda Kim ya kira ga wato ya kira wani taro na tsaro domin jagorantar wani shiri na mai da martani dangane da halin da ake ciki a ƙasar. To adadin hauhawar farashin kayayyaki a Najeriya ya karu zuwa kaso 32.70 cikin 100 a watan Satumba, kamar yadda bayanai daga hukumar ƙididdiga ta ƙasa NBS suka nuna. Adadin ya samu karuwa da kaso 0.55 a bisa ɗari daga na wato kaso 32.15 da aka samu a watan Agusta. Adadin dai da aka fuskanta a watan Agusta ya ragu biyo bayan hauhawar farashin.